Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Masoyiya ba macuciya ba.
Gunguru ƙyaƙyacewa ya da wata iriyar mahaukaciyar dariya, sannan ya ce, "Sai ni gunguru jikan kunkuru, sai ni kabari kowa ya shige ka ya shiga kenan, sai ni wuta mai tsananin azaba ko yaro ɗan goyi ya san azabarki. So nake kowa ya kama gabansa, ku bar ni a inda na saba rayuwata na ci gaba da rayuwa. Domin raba ni da Asila sai kun shirya." A hasale Bello ya ce masa, "Babu inda za." Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asila, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Baffa, kana ina ne? Wani aiki ne gagarumi ya taso, ina so ka taho da kai da ɗalibanka domin mu haɗu akan aikin. Aiki ne mai matsanancin wuya kuma yana da matuƙar girma. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassada. Asila kashi na 53. Bello ya ce masa, "Idan babu damuwa, ina so ku ƙaraso yanzun nan, domin barin aikin zuwa wani lokaci na da matuƙar haɗarin gaske." Daga ɗaya ɓangaren baffan nasa ya amsa masa tare da faɗin, "Bello, bana gida a yanzu haka, na fita da shanu daji, amma ina kan hanyar dawowa, na kusa ƙarasowa gida. Kafin na ƙarasa zan kirawo su in sanar da su su gama shiryawa. Da zarar na zo kawai sai mu ƙaraso." Cikin jin daɗi Bello ya amsa wa babban nasa tare da faɗin nagode. Sallama suka yi kafin Bello ya yanke kiran. Miƙewa tsaye ya nufi ɗakin Goggo. Can daga jikin bango wata jakar fatarsa ce a rataye a jikin bangon. Fito da ita Bello ya ajiye ta a gefe ɗaya, ya buɗe cikinta ya fara fito da garin magani kala daban-daban daga cikinta. Gefe ɗaya kuma sahabbatu sauda ne a cikin kwalabe. Wata ƙaramar ƙwarya Bello ya ɗauko wadda take ɗauke da ruwa a cikinta, ya fara yin tofi a cikin wannan ruwa. Ya jima yana wannan tofi a cikin ruwan, sannan daga bisani ya ajiye ruwan tare da rufe shi. Suna nan zaune babu mai ce da wani uffam. Daga can gefen da Bello ya ajiye garin magungunan wuta ce ta kama ci. Cikin zafin nama Bello ya yi ta maza tare da kwashe garin magungunan. Abinka da buka wutar ta ci gaba da ci abinta. Nan da nan sai gashi wasu karare da ke gurin suka fara kamawa. Wutar ta yi matuƙar basu matsanancin tsoro. Tashi suka yi cikin hanzari suka ringa ɗebo ruwa a cikin tulu suna zuba mata. Amma wani abin mamaki, tamkar fetur suke watsa mata, wutar sai ƙara haɓaka take yi. Bello ne ya miƙe tare da ɗauko wannan ƙaramar ƙwarya wadda ya zuba ruwa a cikinta. Ruwan da ke cikin wannan ƙwarya shi ya ringa bi yana zuba ma wutar. Duk inda ya watsa wannan ruwa sai ka ga wutar ta mutu, sai dai ɗan ƙauri-ƙauri da yake tashi a gurin. Kafin wani lokaci ga baki ɗaya wannan wutar ta mutu ƙurmus, sai dai burbushinta wanda ba za a rasa ba. Abin ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, mutanen riga duk gaba ɗayansu suka taru suka yi cirko-cirko a ƙofar gidan su Bello suna kallon ikon Allah.
Waɗansu kuma mamaki suke yi a ina su Bello suka san waɗannan baƙi 'yan birni haka masu ƙatuwar mota. Bayan wutar ta lafa, Bello ya dube su tare da sallamarsu, da faɗin cewa su baima baƙi guri za su huta. Aka dai ba don sun so ba suka ringa tafiya ɗaya bayan ɗaya suna barin gurin, kowa ya koma gidansa. Babu jimawa su Baffa suka ƙaraso tare da shigowa ya zuwa cikin gidan. Bayan sun shigo sun zauna suka gaisa. Bello ya yi wa Baffa bayanin Gunguru tare da ikirarinsa. Jinjina kai Baffa ya yi, ya ce tabbas babu abin da ya gagari Ubangiji, mu kuma da shi muka dogara kuma zai isar mana. Kai Ɗahiru, ina magungunan nan? Ɗahiru ya fito da wasu magunguna daga cikin jaka ya miƙa wa Baffa. Baffa da kansa ya taka gurin da Asila take a zaune a gefen Alhaji Kabiru. Ya miƙa hannu zai ɗauko ta. Nan take Asila ta fara wani mutsu-mutsu tare da wani irin gunguni marar daɗin saurare. Nan take gashin kanta ya hautsi ne, idanuwanta suka juye ga baki ɗaya, babu ɗigon baki ko ƙwaya ɗaya sai fari baki ɗayansa. Baffa riƙe ta yi cikin zafin nama da ƙarfin gaske. Wata iriyar girgiza ta yi kaɗan ya rage Baffa ya kai ƙasa. Nan take Asila ta miƙe a guje ta taka ya zuwa gurin da Hajiya Kalisa take, ta faɗa a kan cinyoyinta, tare da sanya hannuwanta duka guda biyu ta shaƙe Hajiya Kalisat. Juyowa ta yi cikin wata iriyar murya marar daɗin saurare ta ce, "Duk wanda ya kuskura ya takura mani, to ta kan wannan zan fara zartar da hukunci na. Na maimaita muku, duk wanda ya kuskura ya kusanto inda nake, to akan wannan zan fara zartar da hukunci na." Hajiya Khalisat gabaki ɗaya ta fita daga hayyacinta sai kakari take yi. Bello ne ya ce lallai ka cika cikakken matsoraci, in dai har sai ka laɓe a bayan mace zaka gudanar da mummunan ƙudurinka na mugunta. Wani tunani Baffa ya yi, ya san cewa tabbas idan har suka yi masa fito na fito to abu ne mai sauƙi a gare shi ya nemi rayuwarta. Don haka sai ya fito masa ta hanyar wata dabara cikin sigar rarrashi tare da ce masa to mun ji, mun kuma ji abin da ka faɗa. Kai yanzu me kake buƙata daga gare mu? Gunguru ƙyaƙyacewa ya da wata iriyar mahaukaciyar dariya, sannan ya ce sai ni Gunguru jikan kunkuru, sai ni kabari kowa ya shige ka ya shiga kenan, sai ni wuta mai tsananin azaba ko yaro ɗan goyi ya san azabarki. So nake kowa ya kama gabansa, ku bar ni a inda na saba rayuwata na ci gaba da rayuwa. Domin raba ni da Asila sai kun shirya. A hasale Bello ya ce masa babu inda za mu, kuma sai ka fita daga jikin yarinyar mutane. Yarinya da bata ji ba bata gani ba, ka zo ka kama ka shiga jikinta. Gunguru cikin fusata ya ce, au haka kace? Cikin ɓacin rai da ƙarfin gwiwa Bello ya ce, eh, haka na ce. Bello bai gama rufe bakinsa ba, Gunguru ya kafa bakinsa a ƙirjin Hajiya Khalisat ya fara zuƙar jininta. Nan da nan Hajiya Khalisat ta fita daga cikin hayyacinta ta fara numfashi sama-sama alamun tana neman mutuwa. Nan take Hajiya Khalisat ta yanke jikinta ta faɗi a gurin. Ganin haka ba ƙaramin tayar da hankalin mutanen gurin yayi ba. Alhaji Kabiru ihu ya sanya tare da faɗawa gurin da Hajiya Khalisat take. Yana jijjiga ta tare da faɗin sunanta. Baffa gani ya yi cewa idan suka yi sanya to haƙiƙa sai Gunguru ya ƙarar da su ɗaya bayan ɗaya. Don haka ya yi bismillah tare da fara karanto wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Kai tsaye ya tinkari Asila tare da riƙe ta. Da ƙyar ya ɓamɓare ta daga jikin Hajiya Khalisat. Wurin da aka ɓamɓaro Asila daga jikin Hajiya Khalisat, wato setin ƙirjinta, gurin ya rikice ya canja ya yi wani irin jawur tamkar jini ne a gurin. Da ƙarfin tsiya ya ɓamɓare Asila daga jikin Khalisat, sanya Ɗahiru ya yi barbaɗa wani garin magani a ƙasa sannan ya zaunar da Asila a gurin da ƙyar ya tankwara ta ta zauna. Yana gama zaunar da ita kamar haɗin baki, dukkaninsu suka yi bismillah suka fara karanta wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Nan kuma a gefe guda ga turaren magunguna yana ci a cikin kasko. Su Baffa sun share sama da minti 30 suna karanta Alƙur'ani, amma sam Gunguru ya ƙi cewa ofan. Ganin haka ne yasa suka ƙara zabura suna ci gaba da karatun suna ƙara ƙaimi, tare da ci gaba da barbaɗa wasu garin magani a cikin wannan kasko. Suna cikin yin haka tare da ya rufa masa ruwan addu'a. Nan da nan Gunguru ya kurma wata irin ihu tare da ƙaragi haɗe da wani gurnani mara daɗin saurare. Cikin wata iriyar murya ya fara magana. Ku dakata, kar ku hallaka ni, me kuke so in yi muku? Duk abin da kuke so zan yi muku. Bello ne ya amsa masa tare da faɗin, ƙone ka muke so mu yi saboda barinka a doron ƙasa haɗari ne.
Idan muka barka nan gaba ba mu san suwa za ka cutar ba. Ya ce, ku yarda da ni, ba zan ƙara cutar da kowa ba. Ita ma Asila abin da yasa nake jikinta saboda an zubar man da jini ne. Wannan jinin da aka zubar man shi yasa na ci gaba da kasancewa tare da ita. Hakan ma saboda mun haɗa kai ne da wasu ruhin jinsi mabambanta, waɗanda ruhinsu yake cike da ɗaukan fansa, kuma ko da kun hallaka ni, waɗannan ruhi suna nan suna ci gaba da rayuwa kuma za su ci gaba da ɗaukan fansa. Musamman ma kai Alhaji Kabiru, ina mai tabbatar maka ko da bana raye, ka sani cewa ruhin fansa ba zai daina bibiyar ruhinka ba. Alhaji Kabir wanda yake gurin Hajiya Khalisat zuru zuru yayi tare da kallon su Bello ya ce masa, Bello, dan Allah ku taimaka min, kuna ji abin da yake faɗa, ku taimaka ku ceci rayuwata, dan Allah ku agaza min. Baffa ne ya amsa masa tare da faɗin, Kabiru, ka kaddara Allah ɗaya ne kuma shine ya halicce ka, kuma shine zai raya ka, shine zai kashe ka. Kamar ƙaramin yaro haka Alhaji Kabir ya gyaɗa masa kai, amma har ya zuwa wannan lokaci a tsoraci zuciyarsa take, hankalinsa bai kwanta ba. Baffa ya ce Gunguru, yanzu zaka kawo mana abokan mu'amalar taka, idan ya so kai sai mu ƙyale ka kai tafiyarka. Bushewa da wata iriyar mahaukaciyar dariya Gunguru yayi. Abin ya matuƙar ba su mamaki ganin cewa ba wani abin dariya akai ba. Har sai da ya dariyar mai isarsa sannan ya ce, ai ba zan taɓa iya karawa da shi ba, bari har in yi muku alƙawarin zan kawo muku shi. Abin da na sani shine ya fi ƙarfi na ya kuma fi na hatsabibanci, domin shi yana rayuwa ne a jikin ruhika mabambanta. Sai dai abu ɗaya kawai na sani wanda zan iya gaya muku shine yana rayuwa a jikin ruhin fansa tare da taimaka masa, kuma yana ci gaba da taimakawa ruhin fansa har sai sun ɗauki fansarsu sun cimma nasararsu.
Ba wata rana da za a samu.
Yana taimakawa ruhin fansa har su sami damar cika burinsu na ɗaukar fansa, kuma shi ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da Asila saboda babu wata alaƙa tsakaninsu. Dama ta jikina ruhin waɗancan ke samun gurin zama. Duk sanda kuka ga jini ya fito daga wani sashe na jikin Asila, to mun zo ganawa da ita ne. Wasu lokuta mabambanta mukan tattauna akan yadda za mu hallaka iyayenta ne. Gunguru na kawowa iyanan gurin ya dakata tare da yin shiru. Su Bello suna gama sauraron sa suka ci gaba da tura masa magunguna tare da watsa masa ruwan addu'a, suka kuma ci gaba da karanta Alƙur'ani. Ihu sosai Gunguru yake yi na azaba har suka sami nasarar ƙone shi ƙurmus daga jikin Asila. Suna gama ƙone shi, Asila ta yanke jiki ta faɗi, jikinta sai wata iriyar karkarwa yake yi. Nan take gumi ya fara yanko mata. Gashin kanta ya kwanta sosai ya koma tamkar irin nata, idanuwanta ta limshe tamkar mai bacci. Baffa miƙewa tsaye tare da faɗin, alhamdulillah, bari na ƙarasa gurin mahaifiyar tata na gani. Takawa Baffa ya fara yi a hankali, yana zuwa ya fara watsa mata ruwan addu'ar. Nan da nan Hajiya Kalisa ta miƙe tare da buɗe idanunta tana kallon su ɗaiɗai. Ga dukkanin alamu bata dawo hayyacinta ba. Sannu suke ta jera mata ta ko'ina, ba ta iya amsawa sai dai gyaɗa musu kai da take famar yi. A can daga nesa ta hango Asila kwance cikin yanayin damuwa. Cikin sanyin murya ta ce musu, don Allah kar dai ku ce min yarinyar nan ta mutu. Duk da abin da ya faru da mahaifinta, har yanzu ina jin ƙaunarta a cikin zuciyata. Bello ne ya ƙaraso kusa da ita tare da faɗin, kar ki damu, tana nan cikin ƙoshin lafiya, kuma an sami damar raba ta da aljanin da yake jikinta. Daɗi Hajiya Kalisa ta je a cikin zuciyarta tare da furta, Allah na gode maka, Ubangiji ka ƙara tsare mu da dukkanin wani sharri. Gabaki ɗayansu suka amsa da amin. Baffa ne ya umarci Ɗahiru da ya je cikin daji ya ɗebo masa wasu sassaƙe da kuma saiwoyi domin a haɗawa Hajiya Khalisat magani da ita da Asila. Nan da nan ba tare da jimawa ba, Ɗahiru ya dawo tare da abubuwan da aka umarce shi. Ba tare da wani dogon lokaci ba aka gyara su, aka haɗawa Hajiya Khalisat magani, aka bata ta sha, sauran kuma aka shafa mata a gurin da Gunguru ya zuƙar mata jini. Ana gama shafawa Hajiya Khalisat, Asila ta farko, tana farkowa ta fara faɗin, "Momi, momi na." Nan da nan Alhaji Kabir ya ƙarasa gurinta tare da faɗin, "Asilan Daddy, buɗe idanunki." Buɗe idanuwanta ta yi tana kallonsa kamar mai yin nazari. Murmushi ya yi mata, ita ma ta mayar masa da martani. Ta ci gaba da bin gurin da kallo. Asela dai yarinya ce mai wayo tare da kaifin basira, koya ta je guri sai ta shiga ranka. Miƙewa ta yi ta taka a hankali zuwa gurin mahaifiyarta, sannan ta ci gaba da tambayarta, "Mami, ina ne nan muka zo?" Murmushi ta yi mata tana jin ƙara ƙaunar yarinyar na ƙara shiga zuciyarta, ta ce mata, "Gidan kakarki Gwaggo muka zo, kin ganta can, jiki ki gaishe ta." Asila kallon Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Momi, aini ban santa." Gwaggo ta yi karab tare da faɗin, "Ja'ira, aini na san ki Asila."
Asila shiru ta yi tana kallon Goggo kamar mai nazari, sannan ta ce mata, "To a ina kika sanni?" Gabaki ɗayansu dariya tambayar ta basu, ita ma dariyar ta yi ta koma jikin Hajiya Kalisa ta kwanta. Duk abin nan da yake faruwa Inna Furera ko tari ba ta yi ba, sai bin su kawai da take yi da kallo. Asim da ke hannun Hajiya Kalisa yana bacci, shi kansa yana tashi ya bi gurin da kallon mamaki. Can ya hango Alhaji Kabir, tashi yayi, ya lallaɓa gurin da yake ya faɗa a jikinsa. Baffa sosai ya musu nasiha tare da riƙo da addini da kuma addu'o'i da fawwalawa Allah dukkanin abin da ya faru.
Ko da ke na fara, to zahiri za ki rasa.
Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku.